A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, ga wani hadisi. Haddathana Suleiman ibn Ahmad, sana Ahmad ibn Zuhair Tastari, sana Muhammad ibn Mansur Tusi, sana Ali ibn Thabit, sana Mufaddal bin ibn Sadaka, an Sa'id ibn Masruq, an Musayyib ibn Rafi, an Qartha'a, an Abi Ayyub Ansari قال: قلت يا رسول الله، ما هذه الأربع ركعات التي تصليها عند الزوال؟ قال: هذه الساعة تفتح فيها أبواب السماء، فلا ترتج حتى تصلى ظهر، فأحب أن أقدم خيرا. To, gashi dai daga Abu Ayyub Ansari, babban sahabi. Wace raka'a ce guda huɗu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake inda zawal? Ku je ku nemi ma'anar wannan kalma inda da kuma zawali. Wanda yake kuma hadihi sa'atun, bai ce sa'ata ba, bai ce sa'a ba, ya ce kuma tuftahu, tuftahu, ba ce taftaha ba. Fala tartajju hatta tusalla zuhuru. Kuma ya ce kuma fa'uhibbu, bai ce fa'ahibbu ba, wa ahabbu an uqaddima khairan. To wannan ku je wajen malaman nahawu tukunna da balaga da ma'ani. To ƴan uwana musulmi, wannan arba'a raka'a ana nihin huɗu ba, huɗu ba raka'a biyu ce, to kuma raka'a biyu wadda yake yi sallar juma'a. Kaga suka ce kenan arba'a raka'at inda zawal, bai ci an kabat ba. Kuma ci kuma hatta tusalla, hatta zuhuru. To sai ku ce wai kai Allah sauwaƙe. Wallahi ban damu ba, ku 'yan gaban goshin Allah ne ƙwarai da gaske, ba mai iya taɓa ku, wallahi ba mai iya taɓa ku. Kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ku fi ƙarfinsa. Can ku je wajen Allah ya ga yayi abin da yake so da ku, shi ba ruwan shi. Assalamu alaikum.